A ranar 18 ga watan nan ne wakilin ƙasar ta Nijar a zauren shawarar Majalisar Ɗinkin Duniya ya gabatar da takardar ficewa daga kotun ta ICC a hukumance. Kamun daga bisani babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya saka mata hannu a ranar Litinin ɗin nan da ta gabata. Matakin da ke tabbatar da ƙasar ta nuna buƙatar ficewa a hukumance nan da shekara ta 2027. A yanzu dai a nan Nijar masana da ƙwararru har ma da 'yan ƙasar na tafka muhawara akan batun, inda suke nuna goyon bayan matakin, irin su Bubakar Idrisa Kado.
Ita ainihin aikin ta an ce ta yi bincike bisa kan genocide, kamar wanda aka yi kashin gilla ga mutane ko kuma aka yi wani yaƙi wanda aka yi hukumta wasu mutane ba bisa ka'ida ba na ƙasashe. An dai gane abin kaman babu gaskiya cikin tahiyarta. Kenan hitan mu Nijar muna goyon gwamnatin mu 100% da suka hice ta. Tunda mun gano dai zuwa gaba za su kulla muna sheri su goga muna kashin kaji kamar irin yadda aka yi wasu ƙasashe, musamman ma in ka diba irin su Cote d'Ivoire. To kaga irin haka nan yana iya faru kamar cikin irin ƙasashen mu na AES.
To sai dai kuma ga masu adawa da mulkin sojin, matakin ba wani abu ne ba face neman tsallakewa duk wata tuhuma daga kotun ta ƙasa da ƙasa, in ji Sanun Muhammadu.
Yana da kyau mutane su sani cewa da duk abin da sun kai na ta'asa, cin zarafin al'umma, kamar garkuwa da suke yi da zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriyar Alhaji Bazoum Muhammad, wannan abu ne wanda ya taka haƙƙin bil'adama. Na biyu, ko da ma a ce sun hita bayan shekara guda, wannan kotun ƙasa da ƙasa tana da hurumi guda biyu. Hurumi na farko shine Majalisar Ɗinkin Duniya idan ta ɗauki ƙuduri cewa da ko ƙasa bata sa hannu bisa ga wannan kotun ba, wannan kotun tana iya ta zartar da aikin nata. Tsoro ne sun ka fara shi deja na cewa da sun san na cewa da aika aikan da sun kai, in sun san da suna da laifi ba, menene na hita wannan kotun ƙasa da ƙasa?
To ila kulli hali dai, ko ma me take zama a nan gaba, ta riga ta faru ta kare, wai an yi wa mai dame ɗaya sata. Ƙasar da ta rubuta matsayinta a hukumance, kana Majalisar Ɗinkin Duniya ta karɓa a hukumance. To koya ne hulɗar su da sauran ƙasashen duniya akan maganar kare haƙƙin bil'adama za ta kasance? Nuruddin Ibrahim malamin koyar da zamantakewa ne a wata tsangaya ta nan Tawa na cewa.
To zamantakewa ta wa'annan ƙasashe na AES da su sauran ƙasashe na duniya ba ta da wani ci ai zama mamba na wannan ƙungiyar ba dole ba ne, in mutum ya yi niyya ne ke shiga. Su yanzu wannan ƙasashe na AES za su tsara wasu kotu suna aiki da abin da shahi al'adu da duk dai wani abu na amfani na ƙasashen su yake, kuma yadda shari'a ta ƙasashe take, ba wai kullum ya zamanta cewa abin da ake ɗaukowa daga wata ƙasa a zuwa cilasta mutane abin da bai shahi ƙasashen mu ba ko bai aiki da abin da shahi al'adunmu ko zamantakewa al'umma wadda take ta ƙasashen mu na Afirka gaba ɗaya.
To dama dai an samu wasu ƙasashen Afirka a can baya irin su Afirka ta Kudu da suka zargi kotun da zama makami ga wasu ƙasashen yammaci domin tursasawa 'yan raba naka wadata mu. To kuma matakin zai iya tasiri har wasu ƙasashen na Afirka inda ake keta haddin bil'adama su yi koyi da AES. Dr. Muhammadu Atunamaiwa malamin koyar da shari'a da dokoki a jami'ar Tawa na cewa.
Yana da kyau hukumomin mulkin sojan guda uku su ba mara kunya, kada su maida wannan ficewar wata dama ta su ci karansu ba babbaka. To ina ganin manufar tasu za ta samun karbuwa sosai sosai.
Ko baya ga kotun ta ICC, ƙasar ta Nijar ta fice daga ECOWAS da kuma ƙungiyar G5 Sahel, tare kuma da katse yarjejeniyoyi da wasu ƙasashen. Sai dai kuma a yanzu 'yan ƙasar sun zura ido su ga ƙasar ta balle daga ƙungiyar UEMOA ta ƙasashe masu amfani da kuɗaɗe bai ɗaya domin kera kuɗaɗen su na AES a wani matakin samun cikakken incin cin gashin kansu. Isu Mamman, DW Hausa, daga birnin Tawa a jamhuriyar Nijar.